Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruki Pinki wallafar Zizon Fasaha. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Abba ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa yana cewa Rukayya dan Allah ta daure ta so shi, su gina soyayyarsu ta har abada. Komai ya wuce a tsakaninsu na wannan auren dal ɗin da suka yi. Nan ya ci gaba da yi mata magiyar yana faɗin dan Allah ko da kwatankwacin yadda yake santa ne ta daure ta so shi. Ya ƙare maganar muryarsa na karkarwa, idanuwansa sun kada sun yi jajir da su. Jijiyoyin kansa sun yi barɗin barɗin. Muka ce kan Rukayya ta ankara sai kawai ganin hawaye ta yi a idanun Abba suna sakowa da gudu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Da sauri Rukayya ta fiddo idanuwanta, yau ita ce ta sa ya Abba kuka duk taurin zuciya irin tasa, amma har san da yake mata ya kau da girman kansa da faɗin ransa ya duka a gabanta yana hawaye da roƙonta soshi. Lallai kam ita ko me zai hana ta gode wa Allah ta karɓi kyautar wannan haɗaɗɗen handsome guy ɗin wanda 'yan mata ke kai kawo a kansa, ta kuma cire komai a ranta na auren dil ɗin, ta kuma manta da wani ma'azzam tun da dama ba son sa take a ranta ba tun farko, kawai tausayi ne da yake bata kan san da yake mata. Kuma dama ba wai ta yi masa alkawarin za ta kaso aurenta ta aure shi ba ne. To yanzu kuma ta sa kafa ta doke wannan gurguwar shawarar da zuciyarta ke bata, tunda shi ma yana can da matarsa yana zaune lafiya. A hankali ta limshe idanuwa, lokaci ɗaya ta ji wani mugun farin ciki na ratsa ta. Ta jima tana burin sanya ya Abba ranta. Ita kanta ba za ta iya tuna tsawon wani lokaci ta fara jin son sa a ranta ba. Ta san dai muddin ta ji wata mace na ikirarin guy ɗin can yayi, ko da a cikin friends ɗinta ne, to fa takan ji wani abu ya tokare mata makoshi. Shi yasa ta tsani in ƙawayenta sun zo su haɗu da shi, don sai sun tanka shi, domin Allah ya wada shi da kyawun fuska har zuwa ƙira irin ta cikakkun maza. Haka lokacin tana gidansu, matuƙar ta wani bata ga shigowarsa ba, duk ranar ba za ta nishaɗantu ba. Uwa uba lokacin da ya koma Abuja aiki, kusan kullum sai ta tashi da daddare tana ɓoyayyen kuka. Sau tari Basma ta sha kama ta tana hakan, amma idan ta tambaye ta sai ta ce Sabbi take tunawa. Takan ba ta shawarar ta yi sallah ta yi musu addu'ar samun rahama, ba wai ta dinga yi musu kuka ba. Tun daga wannan lokacin idan irin haka ta taso mata daren sai ta tashi ta ɗauro alwala ta yi ta yin nafila da addu'a ga iyayenta da kuma addu'ar idan san da take wa Abba alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi miji a gare ta. Tunaninta ne ya katse jin ya kamo hannayenta ya haɗe da nasa yana faɗin, "Matata, baki ce komai ba, please ki ce wani abu ko yaya ne wanda zan ji daɗi a raina." Janye hannuwanta ta ya nasa ta ɗora a saman ƙirjinsa tana wasa da gashin ƙirjin nasa. A hankali take sakar masa murmushi a kyakkyawar fuskarta ta ce, "Zan yi shawara an jima," ta faɗa tana turo masa ɗan bakinta. Da sauri ya tashi ganin yadda ta saki fuska tana masa murmushi, kenan akwai alamun nasara. Marerece mata yayi shi dai akan ta faɗa masa yanzu. Ta dube shi ta ce, "Mm," tana mai makale ka faɗa. "Ka bari zuwa da daddare sai mu yi magana kaji." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Nan da awa 1 kenan ko wifi?" Ita kuwa ta ce, "Nan da awa 15, tunda yanzu muna ƙarfe 8 na safe ne ko?" Murmushi ya ce, "Shi kenan matata, ai muna tare, ko na tafi aiki ne ba za ki damu ba," ya faɗa yana wani kallonta. Sun koyar da kai tai tana murmushi, ya kalle ta ya sake cewa, "Wifi, kina jin yunwa ko?" Da sauri ta ɗaga kai alamun e, murmushi ya saki mai sauti ya ce, "Na san zaki ji ai." Da gefen ido ta ɗan dube shi ta ce, "Ya kai kasan ina jin yunwa yanzu da safen nan?" "Kawo kunnen ki na faɗa miki to." A hankali ta jawo jikinta tana murmushi ta matso kusa da shi sosai. Bakin sai sa saitin kunnenta ya ce, "Saboda duk na cinye miki abincin da ke cikin ki wajen aikin lada. Kin ga yanzu dole ne na ciyar da ke tunda na zazzage wancan." Da sauri ta ɓoye fuskar ta tsakanin cinyoyinta tana ɗan murmushi don ta gane inda maganar tasa ta dosa. Dariya ya hauyi ya miƙe tsaye ya ce, "Wifi, kar ki fito, yanzu zan dawo kin ji?" Ficewa ya daga ɗakin da sauri, kwanciya ta yi tare da jawo tattausan filo ta rungume shi tana murmushi. Sansa ne ke ƙara ratsa mata cikin jini da tsokarta, tuno yadda suka kasance a ɗazun ya sa ta saurin limshe idanuwanta tana jin wani yanayi a jikinta. Zuwa yanzu ta daina jin zafi a jikin nata sai wanda ba a rasa ba, sakamakon ruwan ɗumin da ya dinga canza mata tana zama a ciki. Babu jimawa sai gashi ya dawo, ya je leda a gabanta ya sake fita. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo da jog a hannunsa da cups guda biyu. Ya je a kan carpet, ya ɗauko ta tsam ya je ta kan cinyarsa, ta ya zuba mata a cup bayan ya juye wainar kwan a plate. Ya dinga haɗa mata da chips yana tura mata a baki, sannan kuma yana bata tea ɗin da ke hannunsa. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta.
Zai fara kurɓar tea ɗin kenan shi ma ya ji ta riƙe masa hannu. Ɗagowa ya dube ta yana tambayar ta da ido. Turo ɗan bakinta ta yi a shagwabe, ta yi maganar a sanye ta ce, "Zan ciyar da kai nima." Murmushi ya aje fork ɗin da ke hannunsa, sannan ya ce, "Na gode sosai, wifey." Yar dariya ta saki har dimples ɗinta suna ƙara bayyana, abin gwanin ban sha'awa. Hankali ta ɗauki fork ɗin tana bashi, shi ma tana haɗa masa da tea ɗin kamar yadda ya yi mata. Yana ci suna sakarwa juna murmushi mai kashe zuciya. Da kansa ya mai da kayan kicin, ya dawo ya fara shirin fita aiki. Kayan da ya sanya ba ƙaramin kyawunsa suka ƙara fiddo masa ba. Ya tsaya a gaban mirror yana gyara sumarsa. Ita ko tana kwance ta tsira masa idanuwa. Ji take yi kamar kar ya fita ya haɗu da 'yan matan Abuja. Jakarsa ta yake ya rataya, ya dawo bakin gadon. Ya duko kanta ya sumbaci saman labbanta, sannan ya ce, "Wifey, na tafi, ki kular man da kanki da waɗannan muhimman abubuwan nawa," ya faɗa yana shafa jikinta. Da sauri ta rantse idanuwanta, hawayen da take son ɓoyewa ne suka shiga saukowa. Ji take yi shakuwarsu daga jiya zuwa yau kamar sun shekara 1000 ne a tare. Kwata-kwata ba ta ƙaunar ta ga zai yi nesa da ita. Da sauri ya ɗago ta zaune yana faɗin, "Wifey na, me yasa kike min kuka ne?" Cikin shashshekar kukanta take cewa, "Ba na son ka tafi ne ka bar ni." Murmushi yayi ya ce, "Sorry my wife, ni ma dole ne zai sa na barki ba dan ina so ba. Kar ki damu, nan da awa 8 za mu sake ganin juna." Sun koyar da kanta ta yi ƙasa, ya sa hannu ya tallafo yar baby face ɗinta, ya haɗa goshinsu da hancinsu guri ɗaya. Ya zamana suna musayar numfashi. Limshe idanuwa ta yi, hawayen fuskarta suna ƙarasa sakkowa. A hankali ya sa harshensa yana goge mata hawayen da ke zuba daga fuskarta. Ganin yadda yake shirin kwantar da ita ya sa ta yi saurin ƙwace jikinta a nasa ta ce, "Husbina, karfa ka makara." Idanuwansa har sun fara jaja-jaja, ya buɗe su ya ɗan jawo kunnenta kaɗan ya ce, "Kin ja min wani sabon wankan ko?" Sun koyar da kai ƙasa ta yi cike da kunya, ta hau sabon murmushi tana rufe bakinta. Dariya ya yi ya miƙe tsaye ya shiga ban ɗaki. A gaggauce ya fito ya shirya ya fice yana ɗaga mata hannu. Murmushi ta yi tare da jawo blanket ta rufe jikinta. Babu jimawa bacci ya yi awon gaba da ita cike da mafarkin mijin nata. Kimanin ƙarfe 2 na rana ta farka, da sauri ta miƙe tsaye ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa tare da ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa sallaya ta gabatar da sallar azahar. Ta jima tana wa mahaifanta addu'a da neman zaman lafiya ita da ya Abba, sannan ta miƙe tsaye ta naɗe sallayar da hijabinta ta mai da su majiyarsu, ta dawo gefen gado ta zauna, ta ɗauko wayarta ta ga four missed call na Basma. Taɓe baki ta yi ta ce, "Sai yanzu ne ake ganin ku kenan iyayen amarci." Kan ta gama tunanin sai ga kiran Basma ya sake shigowa. Daga wayar ta yi. Basma ta ce, "Friend, ina kika shige ne na ta kiran ki baki ɗauka ba? Ko kuna tare ne da ya Abba na?" Ta faɗi maganar tana kwashewa da dariya. Rukayya ta ce, "Haba sister, an ce miki mu ɗin kamar ku ne masu kama waya su rufe? Ai gwammani ban rufe ta ba. Tun da gashi kin gama cin amarcin ki kin dawo daidai." Daga can take jiyo dariyar Basma tana faɗin, "Waye ce miki na gama cin amarci? Tab, lallai friend. Ai wannan daɗin ba zai taɓa yankewa ga ma'aurata ba muddin suna tare. To, na ji sarkin surutu, ina fatan kina lafiya." Basma ta ce, "Lafiya lau friend. Dama na ɗan samu chance ne, sweetin nawa ya fita ne, shine na kira ki na ji ke ma ya kika ji da amarcin naki." Tsaki Ruki ta yi ta ce, "Baki da kunya yarinyar nan, ina matsayin matar yayanki kike min wannan tambayar?" "Inye," cewar Basma, "daga farawa da iyawa? To matar yaya Abba. Antina amin afuwa." Dariya suka yi tare, sun jima suna hira sannan suka yi bankwana. A hankali ta sauko ƙasa ta shiga gyara falon gidan, sannan ta koma sama shi ma ta gyara shi tsaf, ta saka turaren wuta wanda ta sa a ɗakinta daban da wanda ta saka a falo da kuma na ɗakin mijinta. Nan da nan gidan ya ɗauki sanyin ƙamshi mai daɗi, ta saki AC. Tuni wajen ya ƙara kyawun shakar ƙamshi mai daɗi ta hanyar sanyin esin da ke kada ƙamshin turaren wutar kowane sako da lungu na gidan. Kicin ta shiga ta hau shirya musu abinci kala-kala. Tuni kamshi ya cika kicin ɗin, tana gama abincin ta hau haɗa masa zoɓo wanda ya sha kayan haɗi. A firij ta sanya ta rarrufe abincin ta koma sama, ta cire kayanta ta faɗa ban ɗaki. Bata ɗauki wani dogon lokaci ba, a gurguje ta fito don har ƙarfe 5 ta wuce, ta san yana kan hanyar dawowa. Mai ta murza a jikinta mai daɗin ƙamshi, ta zauna ta yi makeup wanda ya dace da tsarin fuskarta. Labban nan nata jawur da su sakamakon jan bakin da ta ƙara shafa musu. Ta yi fakin tulin gashin kanta gefe, ta fiddo wasu English wears masu maɗaurai a ƙirji ta sanya. Ta fiddo wani wando mai mazargai a gefensa, ta tsaya gaban madubi ta hau juye-juye. Ƙirjinta ko kamar su fasa igiyoyin rigar su faɗo waje, sun ƙara ciccikowa sosai. Ko brassiere ba ta yi yunƙurin sakawa ba, ƙugunta kuwa kamar ta ɗora tsabar shape ɗin da suka ƙara fitowa sosai. Murmushi ta yi, ta ɗauko turare ta feshe sako da lungu na jikinta. Tana gamawa ta je ta ɗauko abincin ta jera a dining.
Ta rufe su da wani farin kyalle. Har za ta koma sama ta ji ƙarar shigowar motarsa. Da sauri ta koma bayan dogayen labulayen falon gidan ta ɓuya tana sakin murmushi. Tun daga bakin ƙofa ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Na dawo gida matata, kina ina? Please ki zo da sauri, kin ji sweetie na?" Da gudu ya jefar da briefcase ɗinsa da suit ɗin da ke hannunsa ya yi sama. Ɗakin da ya shiga ya ji wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancinsa. Lamshe idanuwa ya yi tare da sakin murmushi da gode wa Allah da ya bashi mata mai tsafta. Dan shi ya tsani ƙazanta a rayuwarsa. Duk ya duba ko ina amma bai ganta ba. Har ban ɗaki ya shiga amma shiru, ɗakinsa ya shiga nan ma bata nan. Tunaninsa ya bashi ko ta tafi kicin ne. Da sauri ya ƙara saukowa ƙasa ya shiga kicin ɗin yana ƙwalla mata kira. Nan ma dai wayam ya gani. Fitowa yayi yana tunanin ina ta shige ne. Kamar an ce ya kallo wajajen labulaye nan ya hango ta ta cikinsu don shara-shara suke. Murmushi yayi ya ƙarasa wajen ya yaye labulan. Suna haɗa ido ta kyalkyale masa da dariya. Yunkurawa ta yi za ta gudu, da sauri ya cafko ta, gabaki ɗaya ya shagala da kallon kyawunta. Ko ido baya kyaftawa. Sai da ta ɗan matso cikin sanyinta ta hore masa ido tana murmushi. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya, ya rungume ta tsamtsama jikinsa yana jan ajiyar zuciya a hankali. "Wifey, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Oh my God! Allah ya albarkace ki, kin biya ni da kika sa ni farin ciki ta hanyar wannan tsantsararriyar kwalliyar da kika yi min. Dole ne ma ai na shanye wannan jambakin naki don tukwicin farin cikin da aka bani ko matata." Turo ɗan bakinta ta yi cikin shagwaba ta fara ja da baya tana faɗin, "Ni dai kar ka shanye min jan bakina." Babu shiri ta haɗiye maganar sakamakon damƙo labbanta da ya yi. Ƙyale shi ta yi sai da ya yi iya son ransa sannan ta dube shi ta taɓe fuska tana dire-diren ƙafa, ita wai ba za ta yarda ba tun da ya shanye mata jambaki. Alhali ta ce kar ya shanye mata su. Dariya ya yi mata da ƙyar ya shawo kanta bayan ya yi mata alƙawarin za ta rama. Har ɗaki ta kai shi akan yayi wanka, amma ya riko ta ya ce sai ta taya shi. Da sauri ta zaro kyawawan idanuwan nan nata tana karkaɗa masa harshenta alamun tsoro. Da gudu ta kubce masa ta yi saurin fita. Dariya ya hauyi mata yana faɗin, "Yarinya sai tsoro." Babu jimawa ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya shi ma blue and white. Ya sauko ƙasan falon, tana kwance a three-seater da waya a hannunta tana buga game. Ganin fitowarsa ne yasa ta miƙe da sauri ta ja hannunsa tana faɗin, "Kayi kyau sosai mijina, mu je ka ci abinci." Murmushi ya saki yana faɗin, "Na gode matata." Aka suka isa kan kujeru suka zauna, ta fara bubbuɗe abincin wanda tuni Abba ya fara santin daɗi tun kafin ya ci. Da kanta take ba shi abincin, ba ƙaramin daɗin sa ya ji ba, sai santi yake zuba mata, ita kuwa sai murmushi take yi. Shi ma sai da ya ciyar da ita tana saman cinyarsa, sai shagwaba take zuba masa da sangarta. Shi ko sai faman lallaɓa ta yake yi yana lailanta kamar kwai. Bayan sun gama ne ta kwashe kayan abincin, shi ma ya biyo ta da wasu har kicin ɗin. Shi ya taya ta ɗauraye kayan ta mai da su majiyarsu. Falo suka zube a kan kafet, ya kama ta ya ɗora a kan ƙirjinsa a hankali. Sannan ya kira sunanta, ɗago da kanta da ke ƙirjinsa ta yi ta zuba masa ido. Kashe mata ido ya yi a hankali, da sauri ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana murmushi. Tana jin wani sabon son mijin nata na ratsa mata sassan jikinta. "Wifey, don Allah ki yi saurin sanar da ni son ki gare ni, kar son ki ya kai ga yi min illa." Ya ɗago hannuwanta ya sa a saitin zuciyarsa ya ce, "Matata, kina jin yadda zuciyata take bugawa a kowane lokaci ko? Don Allah ki daure ki ce kina so na, ko zan ji sauƙin raɗaɗin da zuciyata ke min a kanki." Yana maganar idanunsa sun yi jajir, a hankali ta ji hawaye yana sako mata. Lallai ta yarda son da ya Abba ke mata ya zarce tunanin mai tunani. Ta yarda kuma ta amince santa a jininsa yake kamar yadda ya ce, ba wai a baki ba. Da sauri ta rungume shi tsamtsam tana shashshekar kuka take faɗin, "A lokacin da na rasa iyayena na yi kukan fili da na zuci. Ƙarshe da na yi tawakkali na rungumi jarrabawar da Allah ya yi min, sai gashi ya yi min sauyi da mahaifanka masu karamci da nagarta. Suka riƙe ni tare da bani kulawa tamkar 'yarsu." Ta dan tsagaita da maganar tana ajiyar zuciya mai sarƙe da kuka, sannan ta ci gaba da faɗin, "Gashi an wayi gari Allah ya bani miji mai tsananin sona a rayuwa. Yaya Abba, ina son ka wallahi, har cikin jini na nake jin gudanuwar hakan. Yaya Abba, na mallaka maka kaina cikin so da ƙauna, ka riƙe ni bisa gaskiya da amana har muddin numfashi. Sannan kuma yaya Abba, ka taimaki rayuwata, kar ka yi min kishiya. Wallahi ba zan juri ganin yadda zaka kwanta da ni ita ma ka yi mata hakan ba. Wallahi ko yaya Abba, mutuwa zan yi idan na ga ranar." Ta ƙarashe maganar tana shishshekar kuka. Cikin matuƙar tausayinta ya kamo fuskarta. Duk hawaye sun yi mata kaca-kaca. Harshensa ya sa ya hau lashe mata su sai da ya tsotse su tas har kwarmin idanuwanta. Daga nan ya zarce lasan wuyanta da bayan kunnenta.
A hankali ya sa bakinsa ya buɗe nata bakin, yana kuma sosa mata kai da hannuwansa, don ya riga da ya zare band ɗin da ta naɗe kanta da shi. A hankali ita ma take taimakonsa ta hanyar taya shi abin da yake yi. Kiran sallar magaribar da suka ji ne ya ƙwace ta a hannun Yaya Abba. Rungume ta yayi yana sauƙi ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "Matata, zan riƙe ki amana tamkar yadda zan riƙe kaina, kuma daga ke babu daɗi, sauran mata a kai kasuwa. Kin ishe ni rayuwa ke kaɗai matata." Rungume shi ta yi tana murmushi tare da kissing ɗin ƙirjinsa ta ce, "Na gode mijina." Murmushi ya yi mata shi ma yana faɗin, "Babu godiya tsakanin mu, kin ji matata?" Sunne kanta ta yi ƙasa tana murmushi. Ɗaukar ta yayi suka shiga ban ɗaki suka yi wa juna wanka. Ko da dare yayi ƙyale ta yayi dan ya fuskanci ta gaji sosai. Da safe bayan sun yi breakfast, da kanta ta shirya shi zuwa aiki, har wajen mota ta raka shi, sannan ya jawo ta ya yi kissing ɗinta, ya sake buɗe motar ya shiga, ya tayar, suna ɗaga wa juna hannu cikin murmushi. Yana tsaka da aiki ya ji muryar mace a gefensa na faɗin, "Wa nake gani haka kamar Abba staff ɗin Pinky?" Da sauri ya ɗago ya dube ta, rasa inda ya san fuskar yayi. Fari ta yi masa da ido ta ce, "Na san dama ba za ka gane ni ba. To ni ce Nafi, friend ɗin Ruki Pinky. Za ka dinga yawan ganin mu tare da ita lokaci bayan lokaci, tare da sista na Salmi." Fuskar sa ya ɗan saki ya ce, "Okay, na tuna tabbas kuwa. Kwana da yawa, kuna nan lafiya?" Murmushin yaudara ta sakar masa. Gabaki ɗaya ta ga yadda Abba ya canja, naira ta zauna masa. Take ta ji daɗaɗɗiyar soyayyar da take masa ta taso mata, kuma ta ga kamar zai yi sauƙin kai. Ba za ta wahala ba wajen shawo kansa da shi'umancinta ba, domin ba ta ga mai hana ta tarayya da shi ba duk kuwa da auren da take da shi. Laso labbanta ta yi, ta tsare shi da ƙananan idanuwanta tana murmushi, ta kalle shi ta ce, "Ka san mun jima rabonmu da ƙasar, bayan mun dawo ne na samu labarin abin da ya samu su Ruki. Wallahi ban ji daɗi ba, kuma takamaimai ma an ce ba a san inda Rukin take ba. Kuma an ce banda ita a cikin motar lokacin da hatsarin ya riski iyayen nata. A lokacin ne kuma ni da sista na Salmi aka yi bikinmu, ita tana Jos yanzu tana aure, ni kuma yanzu haka ina nan Abuja da aure. Ba ma ma ƙasar sai wannan satin ne muka dawo, yanzu haka ma ni da mijina muke, ya zo sa kuɗi a banki ne. Nan kake aiki ne?" Yi yayi kamar bai ji ta ba, dan shi baya son mutum mara kamun kai. Ya juya wajen Solomon ya ce, "Yauwa, ka shigar da wannan document ɗin cikin laptop ɗinka." Solomon ya ce, "Okay sir." Juyawa yayi ya ɗan dube ta ya ce, "Rukayya muna tare da ita har yanzu, kuma yanzu tana a matsayin matata ne Nafi." Da sauri Nafi ta fiddo idanuwa waje, fuskar ta cike da mamaki. "Abba kenan, yanzu kana nufin ka ce kuna tare kenan da Ruki? Kuma har ka aure ta?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Amma Abba, please ka bani address ɗin naku." Address ɗin ya bata dan ya kagara ta bar wajen. Daidai nan mijinta ya iso wajen suka wuce, sai faman waigen Abba take yi har kusan tuntuɓe ta yi, shi kuwa kwata-kwata bai ma san tana yi ba, aikin gabansa kawai yake yi. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Ruki Pinky wanda Azizan Fasaha ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.